محمد وآله الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرضه، أرواحنا له فداء. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So kamar yadda aka ce babban bako mai jawabi, to insha Allah wannan dai ba bako ba ne, kowa ya san shi. Saboda haka, kamar yadda aka umarce ni in yi bayani akan abin da ya shafi su wane ne Abna'ul Hurras, ma'ana waɗanda suka shirya wannan program suka gayyace mu domin mu zo mu yi ishirafi mu ma a cikin wannan munasaba ɗin. So su ne Abna'ul Hurras. In aka ce Abna'ul Hurras, ana nufin 'ya'yan Harisawa. ‘Ya'yan Harisawa su suka shirya wannan program, sai suka gayyato mu, mu iyayen Harisawa kenan. Ai, iyayen ‘ya'ya mu Harisawa, sai aka gayyato mu mu zo mu taya su a gudanar da wannan program. In aka ce abana'u, ‘ya'ya, kalma ce ta Larabci. Ta'alau na da'u abana ana wa abana aku ko? So ba wani abu ne sabo ba, kalma ce aka yi amfani da ita ta Larabci. In aka ce ‘ya'yan Harisawa, ya ba da ma'anar wannan kalma ta Larabci. Kada wani ce an ƙirƙiri wani abu. In ka zo ka ce ga ɗana, shikenan ka ƙirƙire shi, ka ƙirƙiro wani abu, to ba wani abu ba ne sabo gaskiya. Abna'ul Hurras ana nufin 'ya'yan Harisawa. Su ne suka shirya wannan program ɗin, suka gayyaci iyayensu Harisawa domin su taya su murna da wannan munasaba. To alhamdulillah, na yi tsaya iya nan ma na fidda ma'anar Abna'ul Hurras. Illa iyaka makasudin su a kawwana su shine yanayi da aka tsinci kai na halin jarabawa da ta faɗo ma ita wannan harka ɗin ƙarƙashin jagorancin Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Sai ya zamana an dira a lokaci guda ba zato ba tsammani, aka harbi malam, aka kashe masa ‘ya'ya, aka harbi matarsa. Za ka iya cewa ma shi ma malam ɗin aka kashe shi, Allah ya ce lokaci bai ba. Aka kashe ‘yan uwanmu sama da 1000. Aka diran mana domin a ba mu tsoro, a raba mu da wannan aƙida da muke da ita ta musulunci. To sai ya zamana bayan sun yi wannan, sai suka ga cewa to ai ba su ma yi komai ba, kamar sun ƙara ƙarfafan mu ne ma. Sai suka ga harka tana ta daɗa, al'umma tana, waɗanda ma da ba sa cikin harkar yanzu suna fahimtar haka ɗin. So sai kuma sai suka, su maƙiya dama ba sa fasawa, kamar inda mu ma ba za mu fasa ba. Sai suka ga cewa to yanzu me ya kamata kuma su yi? Sai suka dawo ta ƙarƙashin ƙasa, za su yi mana yaƙin ruwan sanyi. An gane ai. Menene yaƙin ruwan sanyi? Shine a shigo maka ta inda baka sani ba, a mamaye ka. Ta ina za a mamaye mu? Shine ta 'ya'yan da muka haifa. Ya za a yi tunda mu an kasa raba mu da abun, to 'ya'yanmu da muka haifa su a iya tunaninsu kada su yi zurfin da za su zo su yi abin da ya wuce namu. To ya za a yi a yaƙi 'ya'yan namu? Shine a ja su, a nuna musu ma an fi su ma son malam, an fi su son harka. Saboda haka yanzu su zo a koya musu yadda ake harka, a yi financing ɗinsu domin ya zama a ɗauke su daga kan turbar jagora a kai su wata marhala wadda su ba wanda zai amfana da wannan marhala sai su da suka yi aiki. So mu kuma a matsayinmu na waɗanda Allah ta'ala ya azurta mu da yi ma jagora mubaya, Kuma muka ɗau alƙawarin cewa za mu taimake shi ta kowane hali. So sai muka ga to farkon abin da ya kamata mu yi shine mu fara tsare gida. In muka tsare gidanmu tukuna, to sannan sai mu fita kuma sai mu tsare kuma sauran al'umma. Ta wace hanya za mu tsare gidanmu? Shine mu kawwana 'ya'yanmu, mu gaya musu haƙiƙanin abin da Malam Zakzaky Hafizahullah yake so a yi, kuma mu gaya masu zurfi da sharri na maƙiya addinin Musulunci, musamman Amerika da Isra'ila da masu dafa mata. So mu karantar da 'ya'yanmu wannan, sannan mu nuna musu kuma irin hanyoyi da suke bi na makirci domin su ga bayan addinin Musulunci. An gane? So sai muka ga cewa to akwai buƙatar ya zama yaran nan namu muna zama da su, muna ƙarfafa su wajen abin da ya shafi replacing ɗin abubuwan da muke yi yayin da muka gajiya. An gane? Kamar yadda aka sani, ba za ka san wane ne ɗan Haris ba sai ka san wane ne Haris ɗin. Haris ɗan uwa ne wanda ya miƙa wuya ga jagora Maulan Musaid Ibrahim Zakzaki. An gane? Kamar sauran 'yan uwa. Haris ba shi da wani bambanci da sauran 'yan uwa 'yan harka. An gane? Shi ma kamar sauran 'yan uwa suke Haris. Illa iyaka Haris akwai wani taɗawai na aikace-aikace da ya ɗora ma kansa saɓanin sauran 'yan uwa. In ma da bambancin wannan ne. Taɗawa'in ko shine shi ya yi alƙawari bayan ya bi malam ɗin, ya zo ya yi alƙawari, ya ce ya yi alƙawari, duk Haris ɗin da ka gani sai an tutsiye shi, an ce ka yi alƙawari tsakaninka da Allah ba za ka ci amanan Malam Zakzaky da harka Islamiyya ba, sai ya yi wannan alƙawarin. Sannan a ce ka yi alƙawari tsakaninka da Allah za ka taimaki malam 100%. An gane ai? So shi yasa za ga Haris, ina ka je gwagwarmaya, ina za ka gwagwarmaya, daga ina kake gwagwarmaya, me kake so ka yi gwagwarmaya. So wannan alƙawarin da ya yi shi ne ya ɗaure shi. Shi yasa ma wasu suke ganin kamar Haris wani mutum ne na daban, wasu ma suna ganin Haris ma ba shi da aiki. An gane? Sai duty. So ba wani abu ba ne, alƙawarin da yi ne yake so ya sauƙi, saboda shi alƙawari ai abin tambaya ne ranar gobe kiyama. To ƙoƙari yake ya sauke wannan alƙawarin domin ya kuɓuta a wurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa kake ganin shi duk inda za a yi program sai ya je, in dai ba bisa wata larura ba. Muna da wata ƙa'ida ma take cewa idan ba da wani ƙarfan dalili ba, Haris ya yi ƙoƙari ya halarci dukkanin tsare-tsaren da aka shirya na harkar Islamiyya. In ba da wani ƙarfan dalili ba, Haris ya yi ƙoƙari ya halarci duka tsare-tsaren da ake tsarawa a harkar Islamiyya. So sannan kuma ƙarin taɗawai da yake kawo kanmu shine sai da hafizahullah sai ya ɗora mana kuma wani aiki da ya kamata mu kula da shi, shine abin da ya shafi samar da nizami a wurin tarurruka. Da gwagwarmaya tana ƙara girma, aikin Haris, kamar yadda Malam Zakzaky ya faɗa, ya adadin promotion da harka take samu, adadin promotion na aiki da yake ƙara ɗoruwa akan Haris. So da harka ta faɗaɗa, sai aikin Haris ya ƙara, ba aka ɗauke shi daga wancan ba, sai ya ƙaru, sai ya zama kuma yanzu aikin Haris shine bayan ya tsara wuri, ya yi shara, ya yi shimfiɗa, ya nuna wa 'yan uwa ga yadda ya kamata a zauna, to sannan kuma ya koma gefe ya ba su kariya, ya tsare su. Har ma ana son in ana program kada wani ɗan uwa ma ya firgita, sai dai in Haris ya yi shahada. Firgita ma ba a buƙatar brother ko sister ta firgita yayin da ake program. Duk wani bala'i ana son Harisawa su tare shi, su hana shi zuwa inda 'yan uwa suke.
Wannan shine aikin Harisawa. An gane ai. So kuma na san wannan 'yan uwa za su yi shaida, Harisawa ba zan yabi kanmu ba, ana yin, kowa yana yin iya gwargwadon abin da zai iya yi. Ba zai yi kowa ya abin da kowa yake ba, amma kowanne yana ƙoƙarin misaltawa duk da akwai gazawa. Amma muna fata Allah Ta'ala ya ƙarfafe mu da su waɗannan 'ya'ya namu su cike gurbin da muka gurin da muka gajiya. So aikin wannan aiki da Harisawa suke aiki ne na Malam Zakzaky hafizahullah. An gane ai. Duk wani abu da ka sani yana da mai bashi kariya. To su Harisawa su ne masu ba harka a 'yan harka kariya, kai har da harkar ma ita kanta harkar. In aka shigo da wani gurɓataccen abu cikin harka, to aikin Haris ne ya sa idanu kada ma abin ya shigo cikin harka. Sannan in ya gano wani abu ya shigo, to aikin Haris ne ya tabbatar ya fitar da shi. Shi sa aka ce muhimmin aikin Hurras shine tabbatar da doka da oda a gwagwarmayar tabbata addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Maulana Musaid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Aka ce kuma ta haka suna kare tsarkakakkiyar manufar yunƙurin juyin musulunci. Haris shine mai kare tsarkakakkiyar manufar ta yunƙurin juyin musulunci ƙarƙashin jagorancin Maulana Musaid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Yana nan a rubuce a littafi. Wannan abin da nake faɗa ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idojin Harisawa. Kare tsarkakakkiyar manufa ta yunƙurin juyin musulunci. Haris ba zai zama Haris ba sai ya yarda da wannan ƙa'idar. So, yanayi na tafiya, shekaru na ja, an gane ai, Harisawa dole wata rana za su yi ritaya ko? To, amma an kana aikin alkhairi, kana so wani aikin alkhairin ya tsaya. Ka gani? Ko mai kuɗi in ya tara kuɗi ya ga ya kusa mutuwa, ba ana yin dabara ba sai a je a gina masallaci a ce sadakatin jariya. To mu Allah Ta'ala ya azurta mu da 'ya'ya waɗanda kuma muna fatan za su zo su ce iyayenmu ga daga iyayen da suka tsaya, in Allah da mu kuma sai mun yi abin da ya fi nasu. Kai ba ma 'ya'ya ba, har da jikoki. Yanzu Harisawa har da jikoki. Ka gani? To, kaga sai mu gode ma Allah Subhanahu wataala. Tun kana matashi kake yi, mutum ya zo ya yi aure, ya haihu, har ya yi ‘ya'ya, har ya aurar da ‘yar, har ta haihu yana harka, sai mu gode ma Allah Subhanahu wataala. Allah Subhanahu wataala ya sa mu ci gaba da yin harka har ƙarshen numfashinmu ƙarƙashin jagorancin Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. So almuhim, saboda yanayin lokaci, wannan dai kusan shine a takaitaccen a tarihi na batun abin da ya shafi shi wannan program. So kuma kamar yadda ake gani, waɗannan su ne Abana'ul Hurras, ba iya su ba, duk nan abana'u ne banda na kan kujeru. Duk wanda ka gani akan kujera to baban abana'u ne, amma duk wanda ka gani ba a kuje banda na haya table, na haya table na kan kujeran ma duk abana'u ne. An gane ai. So nan kuma iyayen abana'u maza, nan iyayen abana'u mata, sauran kuma duk abana'u ne, ‘ya'yan Harisawa. Muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya sa su tumfaye inda muka gajiya, su yi ma abin da ya fi namu, ya zama tsakaninsu da Allah suke taimakon Maulan Said Ibrahim Zakzaki. Allah Ta'ala isa su ne za su sharewa Malam Zakzaki hafizahullah hawayensa yayin da suka ga malam yana buƙatar a yi kaza, ba ma sai ya ce a yi kaza ba, su yi ƙoƙari su ga cewa sun je sun cika masa wannan burin nasa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.